Babu abin da naira 70,000 za ta yi a matsayin mafi ƙarancin albashi wurin tsamo 'yan Najeriya daga matsin rayuwa, a cewar Amurka. A rahotonsa na shekarar 2024 kan 'yancin ɗan adam da ya fitar a wannan watan na Agusta da muke ciki, sashen da ke kula da harkokin siyasa, 'yancin ɗan adam da ƙwadago na Amurka ya ce kwata-kwata albashin bai kai dala 48 ba sakamakon karyewar darajar naira a yanzu. Amurkar ta ce duk da cewa albashin ya nunka wanda ma'aikatan ke karɓa a baya, inda matsalar take ita ce wurin aiwatarwa. Rahoton binciken na Amurka ya kuma zargi gwamnatin Najeriya da sakaci wurin tabbatar da an biya wannan mafi ƙarancin albashin, a daidai lokacin da wasu jihohin ƙasar ke jan ƙafa wurin biyan sabon albashin. A cewar Amurka, akwai ƙarancin jami'ai masu sa ido a ɓangaren ƙwadago su tabbatar an yi abin da ya dace ga ma'aikata. Hakan ya sa ake gasawa ma'aikatan Najeriya aya a hannu. A game da dokar ta sabon mafi ƙarancin albashi, sashen na kula da harkokin ƙwadago, dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam na Amurka ya jaddada cewa yawancin ma'aikatu a Najeriya ba su da cikakkun ma'aikata da suka kai 25, amma a tanadin dokar sai sun kai wannan adadi. Lamarin da ya sa ɗimbin ma'aikata ba sa cikin masu samun mafi ƙarancin albashin. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.